Jita-jitar da ake yaɗawa game da yiwuwar Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da Rabi'u Musa Kwankwaso za su koma APC ta ƙara dawowa. Masana sun ce sauya sheƙarsu zai rikita lissafin APC a Kano, musamman game da burin Sanata Barau Jibrin na yin takarar gwamnan jihar a 2027. Yayin da wasu ke ganin cewa APC za ta ƙara ƙarfi idan Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso suka koma jam'iyyar, wasu kuma na ganin abin ba mai yiwuwa ba ne. Duk da cewa babu wata takamaimiyar hujja, jita-jitar ta ƙara ƙarfi ne game da yiwuwar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da jagoransa a siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso za su koma jam'iyyar APC. Masana da masu sharhi kan siyasa na ganin cewa idan hakan ta faru, matakin zai iya girgiza siyasar Kano tare da sake fasalin jam'iyyun jihar kafin zaɓen 2027 da ake tunkara. Jawabin Kwankwaso kan yiwuwar shiga APC. Jita-jitar ta fara ne a watan Satumban 2025 lokacin da Kwankwaso, wanda aka fi sani da Madugu, ya lissafo wasu tsauraran sharuɗɗa da dole APC ta cika kafin ya amince ya koma jam'iyyar, kamar yadda Arise News ta rahoto. Yayin tarbar wasu sabbin masu sauya sheƙa 45, Kwankwaso ya ce zai dawo APC ne kawai idan jam'iyyar ta fayyace tagomashin da NNPP za ta samu. Sanata Kwankwaso ya ce, "Za mu iya komawa APC, amma bisa sharuɗɗa, ba za mu shiga mu bar wani ya juya mu ba. Dole ne a faɗa mana abin da NNPP za ta amfana daga wannan haɗaka." Tuni dai maganganun nasa suka ƙara tayar da hazo a tsakanin manyan APC a Kano, domin wasu da dama daga cikinsu sun wasa wuƙaƙensu domin neman tikitin gwamnan jihar a 2027. Tasirin komawar Abba da Kwankwaso APC. Idan har Abba da Kwankwaso suka koma jam'iyyar, jaridar Daily Trust ta rahoto cewa tambayar farko ita ce, shin wa zai zama jagoran APC a Kano? A halin yanzu, tsohon gwamna kuma tsohon shugaban APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, shi ne ake gani jagoran APC a Kano, amma masana na ganin cewa shigowar Kwankwaso da Abba zai iya rikita wannan tasiri. Babbar damuwa ta biyu ita ce takarar 2027 ta mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin. Yanzu haka ana raɗe-raɗin cewa Barau na neman kujerar gwamna, amma idan Abba ya koma APC, wasu na ganin jam'iyyar za ta iya ba shi takara saboda kasancewarsa gwamna mai ci kuma mai riƙe da madafun iko, lamarin da ka iya rusa shirin Barau. Wasu jigajigan APC sun yi gargaɗin cewa idan Abba ya samu tikitin takara a APC, masu shirin takara na yanzu za su iya ficewa daga jam'iyyar ko kuma su yi tawaye. Me 'yan siyasa ke cewa kan wannan lamari? Kamalu Baƙo Lamiɗo, tsohon hadimin Ganduje, ya ce Abba ba zai taɓa shiga APC shi kaɗai ba, yana mai cewa hakan zai datse alaƙarsa da Kwankwaso tare da ƙarin ƙarfin Ganduje. Sai dai wani masanin siyasa, Dr. Kabiru Sufi, ya ce komawar Abba da Kwankwaso APC da ake magana a kai abu ne mai yiwuwa, amma yana mai cewa dole ne jam'iyyar ta yi lissafi sosai don kaucewa ɓarakar cikin gida. A nasa ɓangaren, Zilyadaini Mustapha Ƙaraye, wanda ya kasance makusancin Ganduje, ya ce ko Abba da Kwankwaso sun shiga APC, Barau Jibrin ne zai fi rinjaye, musamman idan jam'iyyar ta yi zaɓen fitar da gwani na ƙato bayan ƙato. Zilyadaini Mustapha Ƙaraye ya ce ko da sun koma jam'iyyar APC kamar yadda ake tunani, ra'ayin wakilan zaɓe mafi rinjaye ne zai yanke wanda zai yi takara. Wani cewa shi gwamna ne ba zai yi tasiri ba. Yiwuwar ɓarkewar rikici a jam'iyyar APC. Wani masanin siyasa, Adamu Aminu Fage, ya yi gargaɗin cewa APC a jihar Kano na fuskantar ɓaraka tun yanzu domin masu sha'awar mulki suna kashe kuɗi don ƙarfafa kansu. Ya ce wasu 'yan siyasa, musamman wakilan zaɓe, har ma da masu sha'awar takara, ba su da tsayayyen ɓangare. Duk wanda zai buɗe musu aljihu su kwashi rabonsu ne zai samu goyon bayansu a ƙarshe. Masana na cewa idan Abba da Kwankwaso suka koma APC, jam'iyyar za ta samu ƙarfi, amma kuma lamarin zai iya tayar da jijiyoyin wuya a tsakanin waɗanda ke da muradun yin zaɓe tun farko. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.